Duk abin da ka gani a duniya, to kawai ka masa kallon ƙararre. Allahu akbar, Allahu akbar. Babu wani abin da Allah ya rubuta masa dawama, malam. Ƙwarai kuwa. Ko me kake tsammani, in zamani ne ya zo da shi, wallahi wataran ba za a yi shi ba. Komi da ka gan shi, wallahi wataran sai an neme shi an rasa, ya rugurguje. Lokaci, Allah shi ne mai lokaci. Ai ƙwarai ko da gaske. Yanzu da za a nuna maka motocin da ake hawa a nan garin nan da shekara 100 da suka wuce ko wani abu makamancin wannan, sai ka ce wai a garin nan ne wannan? Wata rana aka nuno hoton wannan makarantar ta Rumfa College ɗin nan, kun san tsohuwar makaranta ce. Aka nuno hoton ɗalibanta 'yan Kano da ake zuwa, ana zuwa makaranta. Ka san da me suke zuwa? Da jakuna. Da jakuna, irin wannan ɗalibai masu hali da za su zo da abin hawa, sai ga ɗalibi ya hawo jaki da abokinsa a bayansa, ko ya goyo ƙanwarsa ko 'yar uwarsa, jaki. Maza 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 maza, ɗalibi sai zo ya makara, ana taron makara da jaki, ya maza maza ya je ɗaure jakinsa. Ga jakarsa ta yadi a rataye. Ba ga ƙararrawar da ake kaɗawa ba, ƙatuwa, rakakam rakakam rakakam. Sannan uniform ɗinsu dukkansu kowa da rawani, da rawani da doguwar riga fara da wando kuma a dangale iya nan. Mata kuma su kuma doguwar riga su ma da lulluɓi. Nan Rumfa College. Wallahi sai ka ce ba garin nan ba ne. Yanzu waɗannan da suka yi wannan karatun, suka yi wayewa, duk sun mutu, sun gama lokacinsu, suna kabari. To kun ga mu ma nan, mu da kuke ganin mu yanzu a zamani haka, kuna ganin kamar mu ci gaba ne ko na muka. Idan aka ɗebi duk inda aka ɗebi shekaru 100 ko ƙasa da haka, in aka nuna hotunan mu, za a ga ƙauyancin ya wuce duk yadda kake tsammani. Haka rayuwa take, komai canja yake, ba wani abun da yake dawama. Yanzu muna ganin mun burge, mun yi kwalliya, mun yi kaza, ana hawa motoci na kaza, ana kaza, an yi gini, an yi waye. Ina, zamani yana zuwa komai sai ya zama tsoho. Ku lura, ko wayoyi da muke amfani da su na hannunmu yau da gobe, za ka duk shekara 2, 3, 1, 2, 3 canjawa ake. Komai da ka sani canja shi ake. Mutum sai zo ya kashe miliyan 100 ko sama da haka ya gina gida, ana gani ana sha'awa, ana gani ana sha'awa. Ka bashi lokaci, duk inda ya ɗebi shekara kaza, wannan gidan ya zama tsohon yayi. Sai ya ga kamar ya rushe shi ya yi wani na zamani. Kullum sabon abu yake zuwa. Duk wanda yake gadara yana hawa mota ta zamani, tasa mai kyau ce, kaza kaza, ka bata lokaci, duk inda ta shekara kaza, balantana mota kama abun tausayi, ba ta daɗewa, kullum sababbi suke yi. To haka Allah zai ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, har a zo a ƙare gaba ɗaya, fasahar ta ƙare. Jiya nake ganin an ɗauko irin kamar masu zane sun zane irin hoton gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Madina ma take gabaki ɗaya da gidan Annabi. Abun wallahi zai baka tsoro wallahi. Duka gidan gabaki ɗaya, gidan da matan nasa da kowa da komai, bai wuce masallacin nan ba. Yan bukkuna ne kawai, rumfar zana ce da ginin ƙasa. Can ɗakin wance, can ɗakin wance, can ga ɗan masallacin nasa nan a Madina. Ga ita kanta garin Madinan gabaki ɗaya ba ta kai rabin unguwan nan ba. Madina gaba ɗaya da ake ce ma Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, wane ne da wane ne. A yanda malaman tarihi suke faɗa, duk wanda yake je ya je umra ko ya je aikin hajji, masallacin Annabi na yanzu, a yanzu masallacin Annabi yanzu, ƙoƙuwar masallacin kawai, to duk Madinan gabaki ɗaya ba ta wuce nan ba. Madinan karaf kacaf ɗinta da unguwanninta ba ta wuce wannan, da gidajen sahabban duk ba su wuce wannan masallacin ba da harabarsa. Duba yanzu.
To haka haka garin nan yake. Ko nan unguwar yanzu wani zai gaya wanda ya daɗe a nan unguwar, zai ce ma ai shekaru kaza duk ciyawa ne a nan. Ba a iya zuwa ma, namun daji ne a nan gurin. Amma duba abubuwa da suke rapidly suke canjawa. To kai kanka ka duba halitta ka kai yanda kake da shekara 10 haka kake, shekara 5 haka kake, to kullun canjawa kake, kullun canjawa kake. To haka za ka yi ta canjawa, ka yi ta canjawa, ka yi ta canjawa. Duk yalwar da kake ji, duk jin daɗin da kake, dole sai ka canja. Canji na ƙarshe kuma shine ka shiga kabari. To duka wannan calculation ne mai hankali yake iya ganewa. Kawai ka bi Allah ka huta, ka bi Allah ka huta, ka bi Allah ka huta. Musamman wanda Allah ya jarabe shi yake zaune a wannan ƙasar, a nan da ya Najeriya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka jefo mu nan. In kana jin labarin yadda ake rayuwa hakar makalla, to sai ka ce ni dai ba zan ce dai ba mu ci sa'a ba, amma an mana nisa fiye da yadda kake tsammani. In kana tunanin ci gaba, in ka je yadda ake rayuwa aka ci gaba a ita kanta duniyar fa, ba wai rayuwa addini ba, a duniyar morewa duniyar, mu kam a baya muke. To shi yasa duk wanda ya kuskura bai bi Allah ba a wannan yanayin, wallahi zai yi da na sanin da wallahi al'azimu sai ya yi burin a ce a dawo da shi ya sake rayuwar gaba ɗaya. Ko a duniyar a baya muke, to ballantana babin lahira kuma. Babu wani abu mai daɗi da ka sani, ana dai ta maleji kawai, ana ta maleji. Matsaloli sun yawa, larurori sun yi yawa, rashin gaskiya, cin amana, ha'inci, yaudara, komai da ka sani, corruption, wane ne da sauransu. Wanda zai iya gyarawan ya kasa gyarawa, wanda za a haɗa kai a gyara da shi ɗin ba zai iya gyarawa ba. Kana ganin abu ya fi ƙarfinka a gidanka, sai abu ya fi ƙarfinka. ‘Ya'yanka da matanka da iyalinka da kake da iko da su, sai ka ga duk abubuwa sun lalace. To haka ake ta murzawa. Daɗinta dai mutum ya je masallaci ya sallah, ya salatin annabi, ya zikiri, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, kurin ka fita, Allah kiyaye hanya. Amma duk abin da ka sani wallahi ya wuce yanda kake tsammani. So irin waɗannan addu'o'i, yan uwana, su ne za su gyara mana, su kwantar mana da hankali, mu samu sakina, mu rinka tunawa da Allah cewa ba za mu yi zero zero ba.